Zohran Mamdani, magajin garin New York, ya yi barazanar kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu matuƙar ya ziyarci birnin a cikin yunkurin gabatar da babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya UNGA wanda zai gudana a watan Satumba. Wani sabon rikici ya sake kunno kai a cikin siyasar duniya, inda aka jiyo magajin garin New York Zohran Mamdani ya bayyana cewa a halin yanzu ya himmatu gurin tattaunawa da hukumomi a birnin New York akan yiwuwar kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu da zarar ya shigo taron Majalisar Ɗinkin Duniya UNGA wanda za a fara gudanarwa a birnin a cikin watan Satumba. Mamdani dai ya yi kirarin cewa zai gabatar da ayyukansa ne kamar yadda dokokin da suka kafa birnin New York suka ba da dama, ba tare da ƙirƙirar wata sabuwar doka wadda za a ayyana ta da nufin gallazawa ba. A cikin wata hira wadda Zohran Mamdani ya gabatar da kafar watsa labaran da New York Post, ya bayyana cewa zai gabatar da ayyuka ne a bisa doron doka kan abin da doka ta amince kuma ta tanada domin tabbatar da cewa an yi wa kowane ɓangare adalci. Mamdani ya ce dukkanin abubuwan da hukumomi suka bamu dama shi za mu aiwatar a birnin New York ba tare da kiran wasu sabbin dokoki ba. Magajin garin, wanda aka ayyana da mai goyon bayan al'amuran Gaza, ya sha bayyana firaministan ƙasar na Isra'ila Netanyahu a matsayin mai gabatar da ayyukan karya dokokin yaƙi, inda ya bayyana cewa ya kamata a kama shi domin gurfanar da shi a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC. A cikin shekarar 2024 ne kotun hukunta manyan laifuka ta ICC ta fidda takardar yunƙurin kama firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu bisa aikata laifukan yaƙi a Gaza da kuma take 'yancin ɗan adam. Mamdani ya bayyana cewa yana son mutunta ikon wannan shari'a ta inda yake bin matakan doka domin ganin cewa ya gurfanar da wanda ake zargi a gaban shari'a, kamar irin matakan da ake ɗauka a kan shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Sai dai a ɓangaren su, masana shari'a sun bayyana cewa wannan abu ne mai matuƙar wahala ya faru, kasancewar sun bayyana cewa ƙasar Amurka ba mamba bace a ƙarƙashin kotun ICC. Sannan sun bayyana cewa hukumomi da kuma dokokin da suke kafa ƙasar Amurka ba su baiwa jihohi dama na yunƙurin kama waɗansu shugabannin duniya ba. Duk da haka dai, wannan furci na Mamdani ya matuƙar tayar da muhawara a sassan duniya, yayin da jagororin Isra'ila suka rage girman al'amarin, suka bayyana cewa yunkurin da Mamdani ke na kama Netanyahu ba zai kasance barazana na hana shugaban ziyartar birnin na New York City ba. Wannan dai yana zuwa ne a lokacin ƙaruwar rikice-rikice a yankin Gabas Tsakiya, inda al'amarin Gaza da kuma al'amarin siyasar da ke gudana tsakanin Isra'ila da kuma Amurka ke ƙara janyo mabambantan ra'ayoyi a faɗin duniya. Abin da tambaya a nan shine, kuna ganin ya dace a bi dokar duniya ta hanyar kama shugabannin da wannan kotu ta zarga da aikata laifuka, ko dai wannan al'amari ya kasance siyasa ce kawai? Ka bayyana ra'ayinka. Labari da zafi-zafinsa, dakarun kare juyin juya halin musuluncin ƙasar Iran sun gabatar da wani babban gargaɗi akan yiwuwar fara gabatar da waɗansu mahimman ayyukan soji akan dakarun rundunar sojin ƙasar Amurka na CENTCOM masu gabatar da ayyukansu akan ruwan da ke yankin nahiyar Gabas Tsakiya. Yayin da a ɓangare guda, babban kwamandan rundunar IRGC na ƙasar Iran, Mohsen Rezaei, ya bayyana cewa yarjejeniyar cimma tsagaita wuta da samun sulhu ta MOU a halin yanzu ta mutu. Dakarun rundunar tsaron ƙasar Iran ta IRGC ta yi gargaɗin cewa lokacin fara ƙaddamar da matakin soji a kan rundunonin sojin ƙasar Amurka da ke gabatar da ayyuka a kan ruwan ƙasa da ƙasa da ke yankin Arabian Sea nahiyoyin ƙasar Iran, lokacin yana dab da zuwa. Dakarun rundunar sojin ƙasar Iran na IRGC sun fidda wani sabon gargaɗi, inda suka bayyana cewa lokacin gabatar da wani babban farmaki a kan rundunonin sojin ruwan ƙasar Amurka da ke gabatar da ayyuka a kan ruwan yankin na Gabas Tsakiya yana dab da somawa. A cikin wata sabuwar sanarwa wanda dakarun rundunar suka fitar, sun bayyana cewa Amurka tana ƙara kusantar wani lokaci wanda dakarun ƙasar Iran za su fara gabatar da ayyuka kai tsaye a kan rundunonin ruwan ƙasar Amurka da ke gabatar da waɗansu ayyuka a yankin. Sanarwar tana zuwa a yayin da rikicin ƙasar Amurka da Iran yake ƙara ta'azzara, inda ake samun hare-haren martani tsakanin ɓangarori na rikicin. A cikin wani rahoto mai alaƙa da wannan, kwamandan rundunar sojin na ƙasar Iran, Mohsen Rezaei, ya bayyana cewa a halin yanzu yarjejeniyar samun sasanci da kuma samun fahimtar juna ta Amurka da Iran MOU, wadda ƙulla ƙarƙashin jagorancin masu shiga tsakanin daga Pakistan, zuwa yanzu ba a ƙara kallanta a matsayin wacce take gabatar da wani aiki mai tasiri tsakanin ɓangarorin rikicin. A cewar Iran, tana ganin wannan yarjejeniya ta mutu Tare da zargin ƙasar Amurka da ci gaba da hare-hare da kuma waɗansu abubuwa da take ganin akan cewa sun saba wannan yarjejeniya wadda aka cimma a baya. Sai dai wannan matsaya ta kasance ra'ayi ne na babban kwamandan dakarun na IRGC na ƙasar Iran, Mohsen Rezaei, wanda har zuwa yanzu gwamnatin ƙasar Amurka bata amsa wannan al'amari ba.
To jama'a, zance ya ƙare. Shugaban ƙasar Iran, ko kuma ce shugaban addini na Iran, ko kuma ce ƙasar Iran ta ce ba za ta lamunci ana tattaunawa kuma ana kai har ba. Don haka wannan yarjejeniyar ta tsagaita wuta tsakaninta da Amurka ta zo ƙarshe. Jama'a, kar ku manta, tun a kwanakin baya shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce yarjejeniyar da suka kulla da Iran ta zo ƙarshe. Tun daga wannan lokacin ba a ji daga bakin ƙasar Iran ba. Amma yanzu ƙasar Iran ta tabbatar da rushewar yarjejeniyarsu tsakaninsu da Amurka. Don haka masu tattaunawa a bayan fage da zummar Iran suke tattauna da sun yi aikin banza. Muddin ana hare-hare, in ji ƙasar Iran, to wajibi ne ba za su gamsu da duk wata tattauna da aka yi a lokacin da ake hare ba. Don haka in za a gwabza, a zo a gwabza. In za a yi yaƙi, a zo a yaƙi. Kawai uwar rago ake wa jaji ake cako, uwar gwani sai san barka. Waɗannan Yahudan Amurka dai, gaskiyar magana, sun tsokano tsuliyar dodo. Don haka mu addu'a mu a kullum shine Allah ya kare Amurka. Fatan mu a kullum shine Allah ya ba ƙasar Iran nasarar dama da murkushe ƙasar Amurka. Wannan shine Allah ya sa.
Sai ma na ƙara jin haushin wannan shugaban FIFA ɗin nan gabaki ɗaya. FIFA ta yi alwashin za ta amince Donald Trump ya yi referee a final da za a buga. Ba wai full time zai zo yi referee ba, akwai wani ɗan case ɗin da zai ɗan interfering ya yi referenci a kan shi. Yanzu haka ma ana ɗan teaching ɗinsa yadda zai aikata irin wannan abin. Kuma Infantino ya jaddada wa Donald Trump cewa wannan World Cup ɗin da aka yi organizing na Amurka yana ɗaya daga cikin World Cup wanda al'umma sun yaba, kuma abubuwa da dama wanda zaka ci irin na tarairaya da na jin daɗi an aikata shi a wannan wasan na World Cup ɗin nan. Kuma alhalin statistics sun nuna mana cewa babu wani World Cup da aka taɓa yi a duniya wanda aka yi shi a takure da cikin ɓacin rai kamar wannan World Cup ɗin da aka yi hosting ɗin shi a ƙasar Amurka. A Mexico ya daɗi, a Canada ya yi daɗi, amma Amurka babu wani daɗi da saboda matsi da aka nunawa da wariyar launin fata da aka nunawa magoya baya da fans da 'yan bal da irin cin mutunci da aka dinga mutane a airport, wanda duk haka ba a yi irin shi ba. Wa'yan banda ma fans daga sassan duniya waɗanda suka biya kuɗin su na visa ba su dama dai haka yake constitutionally na tsarin embassy na America, in ka biya kuɗin visa baka samu ba, za a dama da shi ba. To akwai fans da dama waɗanda sun already sun sasse ticket, sun sasse flight ticket, wannan za su iya cancel ɗin shi in dai wannan dai flexible ne. Wayan sun yi booking ɗin hotels kala-kala, kuma sun je sun biya kuɗin visa, suna tunanin za su samu saboda sun ba da abubuwa masu muhimmanci wanda ake buƙata, tabbas za su je su dawo. Amma ƙarshe aka yi cancel ɗin visa su, ba a ba su. Wasu ma da aka ba su visa, in suka je airport ɗin, dawo da su gida aka. To wai amma kun ji wannan mutumin Infantino shi ke zuwa ke cewa wai ba a taɓa yin World Cup mai daɗi wanda al'umma suka yi ba kamar wanda ake yin shi a America, wanda ba haka bane ba. Wanda aka yi na 2022 a Qatar da Rasha 2028 duk ba haka tsarin ba. Na Qatar in ka sai ma ticket, na zuwa airport za a baka hanya ka shiga, sai dai kurin security su charges ɗinka, su charging ɗinka in ma ka shigo da wani abin ka wuce ka lami lafiya. In ka yi booking ɗin hotel wanda ke kusa da stadium ɗin da za ka kalla, duk baka da matsala, za ka shiga Qatar a wannan lokacin nan da aka yi. Kuma haka zalika na 2018 Rasha, shi ma in ka sai ticket shine visa ka, za ka shiga Rasha sami lami alami. Har yanzu ban taɓa ganin World Cup guda biyu ba wanda zan ce ma na taso da hankali na ina mararin kallon bal da na kalla na ji daɗi kamar 2018 na Rasha da aka da kuma 2022 wanda aka yi shi a Doha, Qatar. Wayannan sun World Cup da na ji daɗin su. Amma wannan da aka yi shi a America, ban da ɓacin rai da mugun takaici ba abin da yake kawo ba. Kai ƙarshe ma duk yan wasan kama da kake so da an riga an sheke su, an yi eliminating ɗin su, banda takura da aka yi wa al'umma masoya da suka yi asarar kuɗaɗen su da kuma tsinannen tsada da ticket yake tafka. Mafi ƙarancin ticket tun daga irin farkon stage baya fin ƙasa baya, tun daga kusan dala 200 da wani abu ya fara a irin knockout, a irin stages da aka fara na bal. Da aka zo irin knockout stage, sai da ticket ya je 400, dala 400, abin da ya zuwa 1000 zuwa 2000. Da aka je irin su quarter final da su semi final, ticket sai da je dala 2000 har zuwa dala 4,000. Yanzu na semi final da ake gaya maka, babu ticket na ƙasar dala 4,000. Wannan kai final ɗin da ake, babu ticket na ƙasar dala 4,000, wanda ticket mafi tsada da aka taɓa siyarwa a final lokacin Qatar ma kwata-kwata bai fi dala 300 ba a final ma, bai ma kai haka ba. Ko wannan kiyasi ne. Amma a Amurka, saboda tsadar rayuwa da zalunci, Da rashin lissafi da toshewar basira yasa 'yan European suke ta korafi. Kun san dama duk duniya ba inda kai European fans ɗin football suke korafi akan irin wannan tsada-tsada a Amurka, saboda ma ko irin concert ma da ake yi na waƙoƙi haka na celebrities, zai fiye ma arha ka je can wata ƙasar da celebrity ɗinku yake yin waƙa, ka je ka kalla, ka kashe kuɗin ticket da komai na jirgi da mazaunin, ka kalli wannan concert ɗin, akan zai fiye ma sauƙi akan ka biya a Amurka ka kalla, saboda irin tsadar rayuwa da take cikin Amurka. Yawanci dama rayuwar bashi suke, ba rayuwar jin daɗi ba ce ba. Irin a millionaires ɗin suna jin daɗi sosai, amma irin average person, an average person, gaskiya a matsa kake, komai rayuwarka a bashi kake gaskiya. Su kansu ma millionaires ɗin ai komai bashi suke ci. Ko za su dinga amfani da irin shirin su ko leverage da suke da shi su dinga karɓar bashi shiga haka. To su haka rayuwar suke, rayuwar bashi. Gida ma wani ma ya mutu ma bai gama mallaka ba. Kai a nan Najeriya, duk da cewa dai akwai wasu abubuwa dai na jin daɗi, amma ba za ka taɓa haɗa dai da irin ƙasashen Afirka ba. Amma irin ƙasashen da suke cikin mugun jin daɗi wanda duniya ta shaida suna jin daɗi, amma ƙasashen Larabawa ne wa'annan. Dole kai haƙuri, su ne ƙasashe wanda suke jin daɗi. Sai da su kuma Larabawa ba kamar irin ƙasashen Turai ba ne ba da zaka ce kai a matsayinka na bako daga kaji ka zama ɗan can, kai ma za a dinga treating ɗin kamar da ɗan ƙasar ake treating ɗin shi. A ba haka tsarin yake ba. A jinin ne kurin an haife ka, iyayenka in nan ne, shine ka ji daɗi. Amma in dai kai wani tuwon zuwo ne, to sai dai ka nemi kuɗin ka ka ji daɗi. Amma dai irin wani benefit na gwamnati take ba ruwa ba ruwan ka da wannan, sai dai daɗi daɗin ta ma irin ƙasashen Turai, Europe haka, European countries, su ne zaka ce maka in ka ji ma irin yanayin rayuwar su ya fi daɗi akan irin na Amurka. Shine bambancin kuran. Amma Afirka har yanzu ji dama ci ma baya ci gaskiya. Akwai Telegram channel da na buɗe wacce nake sa update nan take, wanda ko awa ɗaya ba a yi nake turo text da irin videos haka wanda za su kasance hujjoji na abubuwan da ke faruwa a cikin Gabas ta Tsakiya. Ba zan iya ɗora a account ɗina ba saboda ba na son issues. In a TikTok kake ko Instagram, ka shiga bio ina, za ka ga link na ajiye maka na Telegram channel ɗina, ka danna ka yi join, za ka dinga samun update kusan duk bacin 'yan mintuna ko bacin awa ɗaya. Daga abu ya faru zan zo in ɗora shi. In kuma a Facebook ne, ka shiga comment section, za ga na ajiye maka link na Telegram ɗina, ku shiga maza maza ku yi joining.
Wato kan ƙasar Iran ashe ta buga wani game ne. Ƙasar Iran ta buga wani lissafi, kuma wasan ya je mata yadda ake buƙata. Yayin da ƙasashen Turawa suke tunanin hankalin Iran yana kan ƙasar Qatar da Bahrain da ƙasar Dubai, ashe ƙasar Iran ɗin ta yi wani dogon lissafi, ta yi wani lissafi, ta yi wani nazari. Yayin da ƙasar Iran take kai wasu manyan-manyan farmaki a ƙasashen Bahrain da Qatar da Kuwait, ƙasar Iran ɗin tana ta bambama su. Ƙasar America kuma tana amfani da wannan daman, tana jibge wayansu makamai da jiragen yaƙi da sojoji a ƙasar Siriya. Tana kawo dubunnan sojoji tana ajiye su a ƙasar Siriya domin a samu a yi amfani da wayannan sojojin domin ƙaddamar da yaƙi a kan ƙasar Iran da kuma ƙasar Lebanon, domin yaƙar a mayaƙanmu na H Group wayanda suke na Lebanon, domin a samu a kauda su ga baki ɗaya. Ashe ƙasar Iran tana kallon su. Ƙasar Iran ɗin ta yi wa ƙasar Siriya duka ɗaya ɗauka ɗaya. Ƙasar Iran ta kai wasu manyan-manyan farmaki a ƙasar Siriya, hakan ya sa harkar America ya tashi. Ya aka Iran ta samu masaniyar cewa wannan America tana ajiye manyan makamai, tana ajiye sojoji a ƙasar Siriya? Hakan ya sa kawai ƙasar America hankalinta ya tashi. Ita kuma ƙasar Iran ɗin ta yi nasara domin ta ragargaje duk wani base da ake ajiye sojojin America da makaman yaƙi na America da manyan-manyan jiragen ƙasar America da manyan-manyan jirage masu ba jirgin yaƙi mai. Duka ƙasar Iran ɗin ta ragargaje su, ta lalata su, ta musu kaca-kaca, ta musu raga-raga. A yanzu dai yaƙin ya ɗauki sabon salo, komai zai iya faruwa daga yanzu zuwa jima. Allah Ubangiji ya ba Iran nasara, ya ba ta sa'a. Allah ya tona munafukan musulman su ma a murƙushe su gaba. Wato Jan Zakara ya fito ya magana akan cewa Jan Zakara na ƙasar Iran, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya fito ya gargaɗi ga ƙasashen duniya, ya ce ba zai lamunci ana tattaunawa sannan ƙasar Amerika tana kai ƙasar Iran hare-hare ba. Shugaban juyin juyin halin ƙasar, wato Ayatollah Mujtaba Khamenei, ya faɗa a yau Asabar cewa maganar tsagaita wuta ta tarwatse, ta lalace. Maganar tsagaita wuta da aka yi a Islamabad a watan da ya gabata, ƙasar Pakistan kenan, shugaban IRGC ɗin, ko kuma ce shugaban juyin halin ƙasar Iran, ya fito ya ce wannan yarjejeniyar ta tashi daga aiki, ya tarwatsa ta, ba za ta ƙara amfani ba, babu wannan tattaunawar, kowai a ci gaba da zuba yaƙi a ga waye zai karye. Sannan a gefe guda, mahukunta sun tabbatar da mutuwar waɗansu mutum biyu Tare da jikkata wasu jami'ai a ƙasar Kuwait. Duba da yadda ƙasar Iran ɗin ta kai wani farmaki a yau, ta gargaji wani sansanin sojoji na Amerika da wani sansani na ɓoye da wani barrack barrack na sojoji da ake yin shi na sirri. To ƙasar Iran ɗin ta bambama shi. Shugabanni a ƙasar Kuwait sun ce a yanzu haka gobara ta tashi, babbar gobara wadda ba taɓa samun ta ba a ƙasar ba sakamakon hare-haren ƙasar Iran ɗin. Gobara ta tashi a wajeje guda biyu, kuma an samu asarar rasa rayuka mutum biyu, sannan da jikkatar da waɗansu ma'aikatan sosai da dama a wannan ranar. Iran dai tana nan tana ta ƙara sake lissafi, tana ta ƙara shigo da sababbin lissattafai. Sannan kuma a gefe guda za ku ji shugaban prime minister, ko kuma in ce prime minister ƙasar Lebanon, wato Joseph Aoun, ya tafi ƙasar America domin tattaunawa a Washington da shi da shugaban ƙasar America Donald Trump. Ya je ne domin a ƙara kukkulla wata munafurcin domin a ga yadda za a kashe mayaƙan H group. Duk da dai mun san ba za su samu nasara ba. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da
Wallahi duk wanda ka ji ya ce baya ƙaunar Iran, wallahi munafiki ne, musamman a cikin musulmai. Wallahi munafiki ne, na faɗa maka, duk wanda ya ce baya goyon bayan su, wallahi munafiki ne. To nan UK ne wai suka saka dokar shekara 14 da duk wanda aka kama yana goyon bayan Iran a ƙasar UK. To ai wannan ma hauka ne tsagwaransa, saboda ina tabbatar da wannan ƙasa, inda har wannan doka ya tabbata, dole ta mayar da hankalinta wurin gina sababbin prison. Don ko a Amerika aka sa wannan dokan, to wallahi gina sababbin prison ya kama su, don sai sun kama kusan rabi da kwatan ƙasa, wallahi sun kama su. Don Iran ita goyon bayan gaskiya, ita gaskiya guda ɗaya ne. Saboda haka ba Kiristan ba musulmai, kowa na goyon bayan ta, ya san tana faɗa ne akan gaskiya. Kuma in kaga musulmi baya goyon bayan Iran, wallahi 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 munafikin Allah ne, wallahi munafikin Allah ne. Idan kana son ganin dan wuta karara, in kana son ganin dan wuta a fili, wallahi kaga wanda baya goyon bayan Iran, wallahi munafikin Allah ne, dan wuta ne wallahi tallahi. Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya kaskantar da kafirci da masu goyon bayan kafirci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Bayan su Oga Tariff Oga Sanction sun hitting wajen ruwa na Jamhuriyar Musulunci. Kusa abin da Jamhuriyar Musulunci ta yi, wannan harin an aikata shi ne daga ƙasar Kuwait. Jamhuriyar Musulunci ita ma ta rama wurin ruwa da kuma wajen wutansu duka ta tarwatsa shi. Dama ta ja masu kunne, ta ce duk inda aka ɗauki hari aka kawo mata wannan wurin, shi kuma ya shiga lahaula wala quwwata. Wata jaridan su da ake kira na CBN, NBC kai, sorry, NBC ta hitar da wani report, ta ce hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a Jordan, to mafi akasarin sojojin haramtacciyar sojojin su Oga Tariff Oga Sanction sun jikata, sun ji ciwo sosai. Kun san ba su faɗin gaskiya, wasu kuma ana sa ran mu mun sani.
House of
Democrat, waccan jam'iyyar adawan na ƙasar Oga Tariff Oga Sanction, sun rubuta wani tweet. Kusa abin da suka kira Oga Tariff Oga Sanction, sun kira shi da hasararri. Sannan wajen da suke ɓoye mai, inda suke sa ma jiragensu da motocinsu da sauransu, inda kuma in suka sato mai ƙasashen Larabawa suke ɓoyewa, fuel storage kenan da ke Kuwait, yana ne yana ci da wuta. Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsa shi. Maganan ganin ke gaya muku, tun da sahe Jamhuriyar Musulunci suna nan suna ta kai hare-hare da drones da ballistic missiles a zuwa Kuwait. Tun da daga Kuwait aka ɗauki wannan harin, aka zo aka tarwatsa wurin ruwanta. Tun sahe suna nan suna kuwa, sun rasa yadda za su yi. Jamhuriyar Musulunci ta ce ba a ɗaga ma abokin da maƙiyi da wanda ya abutaka da maƙiyi don a halaka. Jiya cikin dare wasu jirage biyu sun kama da wuta, sun tashi aiki yayin da suka bi a Southern Strait of Hormuz. Suna cikin tahiya sai su bom inda Jamhuriyar Musulunci ta sa a cikin ruwan nan kawai ya tada su aiki, suka tashi aiki. Wanda kuka je yana ta maganganu cewa wai su Oga Tariff Oga Sanction suna yin nasara, waya mutu waya lalace, menene menene, ku gaya mashi kawai abin da za ku gaya mashi shine, shin sun buɗe Strait of Hormuz ya zama free kamar yadda yake can baya? Jamhuriyar Musulunci ta yi shekara 50 da wani abu tana ba wurin nan tsaro, kowa na wucewa ba wani abu. Yanzu kai Oga Tariff Oga Sanction na iya kenan ko na isa, ka zo ka lalata komi, an koma Yanzu dole ka biya tolls, in kuma baka biya ba ma za ka ɗanɗana kuɗanka can ta ƙarasa maka. Jamhuriyar Musulunci ba ta ɗaga kafa, kuma ta sha alwashin ba wani ƙarhin mulki a duniyan nan da ya isa ya ƙwaci wannan Strait of Hormuz ya hana ta iko da shi. Iran ta yi nasarar tarwatsa radars da wurin sa mai da kuma wasu sassa na ajiyoyin su Oga Tarif Oga Sanction da ke Bahrain. Lala kuma Jamhuriyar Musulunci addu'a. Da mutane sun san irin ɓannan da take masu Oga Tarif Oga Sanction. Shekaru barkatai na shirin da suke yi na wangara nan, ko da aka yi amfani da ceasefire, su Oga Tarif Oga Sanction sun ci gaba da kawo makamai ɓoye suna ɓoyewa. Iran duk ta tarwatsa su. Iran ta yi nasarar tarwatsa radars da wurin sa mai da kuma wasu sassa na ajiyoyin su Oga Tarif Oga Sanction da ke Bahrain. Lala kuma Jamhuriyar Musulunci addu'a. Da mutane sun san irin ɓannan da take masu Oga Tarif Oga Sanction. Shekaru barkatai na shirin da suke yi na wangara nan, ko da aka yi amfani da ceasefire, su Oga Tarif Oga Sanction sun ci gaba da kawo makamai ɓoye suna ɓoyewa. Iran duk ta tarwatsa su.
To a yanzu fa sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin ƙasar Iran ta farmaki ƙasar Saudiya da manya-manyan mugayen makamai a wannan safiya. Ƙasar Iran dai ta kai wani babban hari mummuna wanda ta aika missile sama da guda 30 a cikin ƙasar Saudiya. Ƙasar Pakistan dai ta ja kunnen ƙasar Iran akan cewa kada Iran ta kuskura ta kai hari cikin Saudiya, domin akwai yarjejeniyar yaƙi ta wani takarda da aka yi a kwanakin baya tsakanin ƙasar Iran, afuwan, tsakanin ƙasar Pakistan da ƙasar Saudi Arabia, inda suka yi yarjejeniya akan cewa idan aka kai wa ƙasa ɗaya hari, to tamkar an kai wa ɗaya hari ne. Hakan ne yasa Pakistan ta fito ta faɗi cewa kada ƙasar Iran ta kai wa Saudiya hari. Idan ƙasar Iran ta kuskura ta kai wa Saudiya hari, to ta tsallake wani red line ɗin da komai zai iya faruwa. A yanzu dai Middle East ta rikice, Gabas ta Tsakiya ta lalace, ba mu san me zai iya faruwa ba daga yanzu zuwa anjima, domin ƙasar Iran ta fito da asalin siffarta da asalin ƙarfinta yayin da take kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa. A gefe guda kuma ta kai hari a Kuwait da Bahrain, ta kai wani manyan-manyan mugayen hari a Kuwait yayin da ta farmaki a ma'adanan gudanar da tace ruwan shansu na ƙasar gabaki ɗaya. Ƙasar Iran a yanzu ta gurguza shi. Ƙasar Iran ta fito da ainihin siffarta da ainihin ƙarfinta, sai dai mu dage mata da addu'a, domin a yanzu ne za a fara take wasan. A yanzu ne rikicin zai kai inda ba a tunani, domin Iran ta fito da ƙarfinta da nuna izzarta akan cewa ita ce super power a Middle East, yayin da ƙasashen Larabawa suke ci gaba su ma ta baiwa America wajen zama, tana shigo da makamai manya-manya. Da dai ƙasar Iran ɗin tana samun labarai kuma tana farmakar wannan sansanin na America, tana ƙaddamar musu ba ƙaƙƙautawa. A yanzu dai yaƙi zai iya rincaɓewa da ƙasashen Larabawa a zahiri, yayin da muke jin labari ma ƙasar Dubai kamar ta ayyana yaƙi tsakaninta da ƙasar Iran ɗin a hukumance, duk da dai ba mu samu sayin labarin ba. Amma dai ƙasar Iran a yanzu addu'a take buƙata, domin tana ci gaba da fito da ƙarfinta, tana ci gaba da fito da makaman yaƙinta, tana ci gaba da gargaza ƙasashen Larabawa wannan munafukai. Allah Ubangiji ya ba wa Iran nasara da sa'a.
Idan Amurka ta ci gaba da kawo wa Iran irin waɗannan hare-hare, to Amurka ta sani cewa Iran za ta lalata duk wata kadara wacce mallakin ƙasar Amurka ne da ke Middle East gaba ɗaya, kuma Strait of Hormuz ba za a taɓa a buɗe ta ba. Idan lallai Amurka tana son a zauna lafiya, to dole ne ta daina kawo wa ƙasar Iran hari. Ka duba tarihin ƙasar Amurka a ƙasar Vietnam da ta je bisa zargi na ƙarya da information na ƙarya ta afka mata, inda ta yi sanadiyan rasa dubunnan sojojin ƙasar Amurka da kuma rasa rayukan al'umma wanda basu ji ba basu gani ba. Da ƙarshe suka kalli duniya da idonsu cikin rashin kunya kuma basu samu komai ba. Haka zalika suka afkawa ƙasar Iraki bisa zarge-zarge na ƙarya da wanda ba shi da tabbas cewa Iraki tana da weapons of massive destruction, amma daga ƙarshe ba su samu komai ba bayan sun ruguza ƙasar. Yanzu kuma sun zama karnukan farautar ƙasar Isra'ila yayin da ta zuga su suka afkawa ƙasar Iran da yaƙi. To su sani cewa kamar yadda suka zo ƙasar Iran, haka za su fita hannu banza, babu komai, ba za su taɓa su yi nasara a kanmu ba. Wannan bayanai da kuke gani a kan wannan bidiyon, duk da cewa AI ne, wani fasihin mai basira ne ya haɗa shi da hoton shugaba Araghchi, wato foreign minister Abbas Araghchi, wato foreign minister na ƙasar Iran. Kuma wannan bayanai a kansa ƙasar Iran ta tsaya har yanzu. Allah ya mana maganin dukka wanda ba sa son zaman lafiya a wannan.
Yau duniya ta ƙara shaidawa, ta ƙara ganin irin ƙarfin da Jamhuriyar Musulunci take da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani hari da yau Iran ta kai sansanin sojojin Amurka da ke Kuwait, Bahrain, sai da ya silar sojojin Amurka ɗaɗɗai har kusan guda biyar Manya-manyan zikakarun sojoji waɗanda ake haɗa kai ana zalunci da su suna ɗaya daga cikin waɗanda ajalinsu ya kawo ƙarshe a wannan rana ta Asabar da Iran ta kai wa sansanin sojojin Amurka hari, harin da ba a taɓa ganin irin shi ba, irin barnar da aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shiga Telegram channel ɗina, za ku ga na sa muku bidiyon barnar, ko kuma ku bi ta link ku shiga ku kalla. In kuma a YouTube, in kuma a Instagram kake ko TikTok, ka shiga bio ɗina, za ka Telegram channel ɗina, sai kai joining, za ka ga irin barnar da aka yi na ɗora a Telegram channel ɗina.
Ƙasar Iran ta gano banda ƙasar Isra'ila babu wata ƙasa da Amerika ta mai da hankalinta a kanta kamar ƙasar Dubai. Ko me yasa? Da Dubai da Qatar ƙasashe ne wadda suke da abubuwan more rayuwa sosai, wanda kuma ita ƙasar Iran ta gane cewa ita yanzu babu abin da yake takura wa ƙasar Amerika shine a taɓa mata hanyar shigan kuɗinta. Abin da yasa ta dawo wannan yaƙin, da ta dawo kuma ta yi duk wata dabara da za ta yi ta ga ta cire ƙasar Isra'ila daga cikin wannan yaƙin, shine asarar da ake tafka mata a Isra'ila ya ɓaci, sakamakon akwai hanyoyin samun kuɗinta a Isra'ila, sannan kuma kuɗaɗenta ne aka gina Isra'ila da shi. To ana mata ɓarna a Isra'ila, sannan ana mata ɓarna a wasu base base ɗinta da suke Middle East. To sai ta koma ta sake zama, ta yi planning, ta ga meye ya kamata ta yi wajen ta dawo da yaƙin nan iya tsakaninta daga ita sai ƙasar Iran sai wasu wawayen Larabawa. Daga nan ne ta gane cewa za ta iya amfani da ƙasar Bahrain, Kuwait, Qatar da kuma Saudi Arabia. Kar mutane su ji na ce Saudi Arabia, magana ce ta gaskiya ta zo ta. Saudi Arabia tana goye wa ƙasar America baya wajen wasu kaiwa har-hare zuwa Iran, wanda har harin da ƙasar Saudi Arabia ta kai wa Yemen, wato Houthis a can Sana'a Airport, duk wannan shirin America ne. Wanda a wannan maganan ne maganan cewa 'yan ta'adda, mutane da yawa suka fito suka yi ta wannan, na janye kalamai na masu neman rajin kare haƙƙinsu. To a yanzu abin da yake faruwa, ƙasar Iran ta ce muddin yau da daddaren nan ƙasar America ta kai mata hari zuwa guraren more rayuwarta, to a shirya za ta kai hare-hare duk wani gurin more rayuwa na Qatar, haka kuma na Dubai. Wannan a yaƙi kenan zai koma cewa ita ma za ta dubi duk wasu kafofi da ita America take da shi a sauran ƙasashe, wanda har yanzu take ganin tana samun wasu kuɗaɗe daga wannan guraren, za ta bi duk ta nakasa su, ta tabbatar ta yi wa ƙasar America illa kamar yadda ita ma American take mata. To wannan dama yaƙi haka ya gada, yadda ta fara kai mata hari a gadoji, ta ga ta raba tsakanin kudancin Iran, kudancinta da arewacinta, wanda mu muke tsammanin cewa a hasashe na masana yaƙi, duk inda kaga ana yin ana kaiwa ana cutting line of transportation between the two sides, to akwai possibility a iya yin ground invasion. To kuma in aka yi ground invasion, automatically Iran dama ta shirya mata. Ko kun manta akwai wasu da ake cewa Chechnya Army a ƙasar Rasha? Zan kawo muku labarin Chechnya Army na ƙasar Rasha da kuma alkawarin da suka ɗauka wa Iran.
Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, yanzu dan Allah mai gari yawa ya kenan? Ka je ka kashe kuɗi dalar America miliyan 9, 9 miliyan US dollar. Ka je ka biya wani kamfani da ke ƙasar America mai suna DCI Group domin kawai kamfanin nan ya fahimtar da shugaban ƙasar America Donald Trump cewa gwamnatin Tinubu da gaske take wajen magance matsalar tsaro a Najeriya. Bugu da ƙari, ka yi tattaki ka je har ƙasar America, Washington DC, ka gana da Secretary of War na America, shi Pete Hegseth. Sannan ka ƙara koma America, ka gana da mataimakin shugaban ƙasar America JD Vance. Bugu da ƙari, ka ƙara ganawa da shi wato Secretary of State na America Marco Rubio. Kai har ila yau, ranar Litinin ɗin nan da ta wuce, ka gana da delegation a ofis ɗinka na America da ke Abuja. Su wannan delegation na America ga su nan sun zo, ka gana da shi domin daidai yana tabbatar da cewa alaƙa ta daidaita tsakanin gwamnatin Tinubu da ta America. Sai kwatsam bayan kwana 2 da ganawa ku da wannan delegation ɗin, majalisar America gashi nan ta kaɗa ƙuri'ar cewa ta amince a janye wa gwamnatin Najeriya, gwamnatin Tinubu, dukkanin wani tallafi, saboda bata gamsu ba da yanda shi Tinubun yake gudanar da al'amuran tsaro wajen kare dukiyoyi da Da rayuka na 'yan Najeriya. So me gari ya waya kenan? Kun ga kenan har yanzu kenan ba ku san suwaye Amerika ba. Wannan kenan. Amerika wannan ba a su sun fi ku sanin wani abu ma zai faru a Najeriya, wallahi ƙarshe su za su fi ku sani. So don haka wannan hanyar da kuke bi, mu gaskiya duk wannan gaskiyar da muke ta faɗa domin ƙasar mu ta gyaru ne. Gashi nan wato Malam Sha'aibu Mungadi, Allah ya saka mar da alkhairi. 2016, lokacin shi tenure Trump ta farko, akwai wata turka-turka, wato abubuwa da suka faru wanda ita gwamnatin Amerika fa ta bawa gwamnatin Najeriya attention. So su Turawa hikimomi za ka yi musu idan har kana so ka ci galaba a kansu domin ku yi mu'amala da su ta gaskiya. Amma kai kana ganin, Malam Nuhu Ribadu, wannan kawai calculation din naka da packaging shine wato zai sa al'amura su inganta. Gashi nan yanzu sun watsa muku ƙasa a fuska kenan.
Yau ɗin nan Allah kaɗai san adadin mutanen da za a yi jana'izar su saboda baƙin ciki.
Akan cewa rashin kunya yayi yawa. Kowa ya kwaso allon shi da tin shi ya zo ya zuba babanmu. Suka yi kai da kafa, baban buɗe ma san an yi wannan ba. Suka kwaso suka ce to su ba su yadda ba, sai ƙara. Aka ɗauki ƙara aka kai akan wannan furucin da ta faɗi. Baban bai san an yi ba, aka ɗauki magana aka kai kotu. To da yake gaskiya ana kan haka, sai aka kira babanmu ana ta cewa don Allah ya yi haƙuri, ta fito tana ta bidiyo, shi bai ma ga bidiyon farko ba, bai ganar roƙar da ta yi ba, saboda ma baya gaban shi gaskiya. To bayan wannan mutane suna ta fitowa suna ba babanmu haƙuri, ya tambaya haƙurin menene? Aka ce ai gashi gashi gashi. Yace bai ba san da maganar ba, ya tuntuɓe mu, ni da kai ba zan manta ba jiya. Yace wai me ke faruwa ne? Yaga ana ta sai muka bashi dan shi akan maganar, ke cewa a jini saboda ya take abun shi, kuma hannunka bai riƙewa ka yanka. In mutum yayi ɗaya yayi laifi, idan ka buge shi da hannun dama aka ce ka janyo shi da hagu. Duk abin da ta yi a matsayin ta ne na ɗaya, shi kuma a matsayin shi ne na uba mai gyara. Kuma babanmu a kullum yau mai magana da yake kira ayi zaman lafiya, ayi zaman lafiya, ayi zaman lafiya. Kuma kowa ya san sulhu alkhairi ne, kuma shine madogaran gidan ne, shine abin da babanmu ya tsaya mana. Ya ba mu umarni nan da nan, ya ce a wannan ba abin yi ba ne, ku janye. Ya take a wurin shi, ba wacce zai je ya tsaya ta tsaya. Kuma ina son duniya su sani wannan izina ne gare mu gaba ɗaya, saboda jiya mun koyi wani sabon darasi a wurin babanmu. Ba kowane kare haushi ba manya ke cewa zaka ɗauki dutse ka yar. In ka san inda zaka je, ka doshi inda zaka je. Kuma babanmu mutum ne, dattijo ne, uba ne mai sanye da farin kaya. Duk wanda ya yanke manja a hannun shi ba zai je in kari babanmu ba ya shafa mishi. Saboda haka wannan ya koya mana darasi babba. Kuma insha Allah ya ce a janye, za mu bi umarnin shi, za mu janye insha Allah.
Da yardar Allah zan fara samun sunan mama domin ɗa na gari baya.
A daidai lokacin da kowa ke tsammanin an fara samun zaman lafiya, kwatsam sai aka ji wutar rikici ta sake barkewa a wani irin sabon salon da ba a taɓa tsammani ba. Tun daga gagaruman lugudan wutar Amurka da suka rushe manyan gadoji da filayen jiragen saman Iran, har zuwa fargabar hare-haren za su iya taɓa cibiyar makamashin nukiliya bayan da Iran ta harbo wani jirgin yaƙin Amurka mara matuki. Masu sauraro, yaƙin a yanzu ba a sararin samaniya kawai ake yin sa ba. Ana rushe kayan more rayuwa ne tare da lalata duk wani abin da ɗan adam zai iya amfana. Amma sai dai kafin mu tsunduma domin warware muku zare da abawa, akwai wata manhaja da ta zo domin warware matsalar da ta jima tana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, wato manhajar Cash Pay Sub. A wannan manhaja za ka samu datar shiga intanet tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa ba tare da aljihunka ya yi ciwo ba. Sannan za ku iya sa katin waya wato airtime ba tare da an caje ku ko kobo ba. Haka ma sanya kuɗi a wallet ɗinku wato funding wallet shi ma free ne, yanda ka zuba haka za ka gani. Maza ku sauke manhajar Cash Pay yanzu a wayoyinku domin samun sauƙi da kwanciyar hankali. Za kuma ku iya yin amfani da referral code ɗina wato Adam98 domin samun garaɓasa nan take. Bari mu shiga cikin labarin kai tsaye, amma za mu fara da wata tambaya mai muhimmancin gaske. Shin me yasa Trump ke lugudan wuta kan gadoji da filayen jiragen saman Iran? Kwanaki 2 kacal bayan da Trump ya gargaɗi Iran kan ta dawo kan teburin tattaunawa ko kuma su mata ruwan bama-bamai, dakarun Amurka sun kaddamar da wani gagarumin hari kan filayen jiragen sama da gadojin Iran. Wannan ya faru ne kwana guda kacal bayan da wani harin Amurka ya fada kusa da asibitin yara masu cutar kansa a birnin Ahvaz. Wanda a yanzu, masu sauraro, za mu iya cewa ma tamkar duniya ta manta da harin da aka kai kan wata makarantar yara wanda ke cikin birnin Minab a ƙasar Iran. Harin da har yanzu Amurka ta ki ɗaukan alhakinsa. 'Yan makonnin da suka gabata abin ya yi kama da cewa yaƙin ya zo ƙarshe. Sai dai yanzu ruwan bama-bamai sun ci gaba da tashi a Gabas Tsakiya. Wannan kuma ya kawo mu ga wata tambaya mai muhimmanci. Shin da gaske gwamnatin Trump za ta iya wanke kanta Ta ce ba ita bace ke rura wutar wannan rikicin? Masu sauraro, mun yi wannan tambayar ne saboda wani dalili. Idan kalli taswirar har-haren da Amurka ta kai a jiya ƙasar Iran, abin ya ƙazanta matuƙa da gaske, sannan ya nuna tsantsar rashin imani. A daren jiya, Amurka ta ƙaddamar da hare-harenta a kudancin Iran, inda ta kai hari kan filayen jiragen sama, tashoshin jirgin ƙasa, gadoji da dama da kuma muhimman ababen more rayuwa da suka bazu a faɗin lardin Hormozgan. Yanzu haka kafar watsa labaran gwamnatin Iran ta ce hare-haren na Amurka sun kashe aƙalla mutum takwas, sannan sun jikkata wasu kusan mutum 20. An kai hari kan gadoji har guda shida a faɗin lardin Hormozgan. Iran ta ce muhimman ababen more rayuwa a larduna da dama a ƙasar sun fuskanci hare-haren Amurka, wanda hakan ke nuna wani sabon salo na yunkurin Amurka wajen gurguntar da fararen hula da kuma ababen more rayuwarsu. Sai dai amma masu sauraro, hare-haren Amurkan ba tsaya a nan ba. Daga baya sun kai hari kan filin jirgin sama na Iran Shahar da tashar jirgin ƙasar Bandar Abbas, wanda rahotanni suka nuna cewa an ji ƙarar fashewa har sau uku a kewayen filin jirgin saman da ke kudu maso gabashin Iran, kuma akalla wani makami na Amurka guda ɗaya ya faɗa wurin. Sannan lugudan wutar Amurkan ya ci gaba da yaɗuwa, inda aka bayar da rahotannin kai hare-hare a tsibirin Qeshm a kusa da Bandar Abbas, Bushehr da kuma Khuzestan, har ma da Sistan Balochistan. Wanda a taƙaice masu sauraro, a yanzu haka Amurka na ƙoƙarin faɗaɗa yaƙin ne a dukkanin gabar tekun kudancin Iran. Sannan kuma yaƙin ya isa birnin Chabahar, inda rahotanni suka nuna cewa wani harin Amurka ya bugi wata hasumiyar tashar jiragen ruwa ta Chabahar mai matuƙar muhimmanci ga Iran. Hotunan da sakataren Amurka Pete Hegseth ya wallafa sun nuna yadda hasumiyar kula da zirga-zirgar jiragen ruwan ke rushewa tana komawa cikin ruwa. Wanda masu sauraro, wannan tashar jiragen ruwan ba wai mallakin Iran ba ce ita kaɗai. Ƙasar India ta taka muhimmiyar rawa wajen haɓakawa da kuma tafiyar da tashar ta Shahid Beheshti da ke Chabahar tsawon shekaru da dama. Amma tuni wannan aiki a yanzu ya shiga tsaka mai wuya bayan da gwamnatin Trump ta sanar da cewa wa'adin sassaucin takunkumi a yanzu ya ƙare. A yanzu ayyukan India da yawa a wurin sun tsaya cak, babu abin da ke tafiya. Hakan ya jawo ayyukan India sun tsaya cak a wurin, babu abin da ke tafiya. Sai dai mahukuntan New Delhi sun fara sa ido tare da tsokaci kan wannan har-haren da Amurka ke kaiwa. Ma'aikatar harkokin wajen India ta jaddada cewa bai kamata a kai hare-hare kan ababen more rayuwa na fararen hula a kowanne hali ba. Ga abin da suka ce: sassaucin takunkumin da ɓangaren Amurka ya bayar, wa'adinsa ya ƙare a 'yan kwanakin baya-bayan nan. Bayan haka mun shafe lokaci muna tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan yadda za a bullo wannan batun. Dangane da tambayar ka kuma na cewa an kai musu hari, eh, tabbas mun samu rahotanni game da hakan. Amma kuma za mu iya tabbatar muku da cewa ita kanta tashar bata fuskanci wata barna sosai ba. Bai kamata a riƙa kai hari kan wuraren fararen hula a kowanne irin yanayi ba. Sai dai a gefe guda ko masu sauraro, daga ɓangaren Amurka sun bayyana hare-haren a matsayin wani mataki ne da aka ɗauka kan kayayyakin aikin soji, kyamarorin lura da gabar teku da kuma durƙusar da ƙarfin rundunar sojin ruwan Iran. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, rundunar hedikwatar sojin Amurka wato CENTCOM ta fitar da wani faifan bidiyo na dakarun Amurka suna hawa wani jirgin ruwa a tekun Oman. A cewar sun yi hakan ne don tabbatar da abin da CENTCOM ta kira bin dokar sabon shingen da aka kafa wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Sannan ba wannan kaɗai ba, Iran ta zargi Washington da kaddamar da abin da ta kira munanan hare-hare na dabbanci a kusa da asibitin yara masu cutar daji, wanda Iran ta ce harin ya tilasta kwashe marasa lafiya cikin gaggawa masu cutar daji da ke kwance a asibitin. Wanda masu sauraro, idan ba ku manta ba, har yanzu Washington bata bayar da amsa ba game da hare-haren da ta kai kan makarantar yara ƙananu 'yan mata a birnin Minab a watan Fabrairun da aka fara yaƙin, wanda harin ya yi sanadiyar mutuwar yara aƙalla mutum 168. Da farko Amurka ta musanta cewa ita bata kai hari kan makarantar yara ba, sai dai daga bisani sun canza maganar tasu sun ce kuskure ne, amma har yanzu babu cikakken rahoton Pentagon kan wannan batun. Sai dai a gefe guda masu sauraro, dakarun juyin juya halin musulunci na Iran wato IRGC sun ce sun kakkaɓo jirage marasa matuka na Amurka a sararin samaniyar birnin tashar jiragen ruwa Bushehr da ke kudancin ƙasar ta Iran. Rundunar IRGC ta ce dakarun ruwa ne suka kakkaɓo wani jirgi samfurin MQ-9 Reaper da Amurka ta ƙera. Sannan sun yi hakan ne ta hanyar amfani da wani sabon tsarin kakkaɓo jirage da ƙasa. Wanda masu sauraro, wannan jirgi na MQ-9 Reaper, wanda a wani lokaci aka taɓa kiran shi da Predator B, wani jirgi ne mara matuki da Amurka ta ƙera wanda zai iya tashi a matsakaicin tsayi Sannan ya kwashe dogon lokaci yana shawagi a sararin samaniya. Sun kera shi ne musamman don kai hare-hare kan ababen da ake son ganin bayan su akan kari, tare da tabbatar da ƙwazo da kuma daidaito, sannan ya lalata ko ya ruguza waɗannan abubuwan. Masu sauraro, birnin Bushehr da muke magana ba wai ƙaramin birni ba ne, shine birni ƙwaya ɗaya tilo da ke ɗauke da cibiyar samar da wutar lantarki ta nukiliya Iran wanda take kan aiki a yanzu haka. Sannan yana kusa da wasu daga cikin muhimman wuraren soji da nukiliya masu matuƙar muhimmanci ga tsaron ƙasar. Wannan katafaren wuri da ke da kimanin kilomita 17 a kudancin birnin Bushehr, wanda girmansa ya kai faɗin murabba'in kilomita 2.5, yana ɗauke da gine-ginen sarrafa nukiliya, magudanun ruwan sanyaya injina da suka haɗe da teku, ɗakunan taro da kuma wata tashar jirgin ruwa da ake amfani da ita wajen karɓar kayayyaki da injinan gine-gine na sarrafa nukiliya. Wurin yana ɗauke da wata na'urar sarrafa nukiliya mai ƙarfin megawatt 1000. Sannan cibiyar tana ɗauke da wasu gine-gine guda biyu na sarrafa nukiliya. Ɗaya daga cikinsu a yanzu haka yana aiki, yayin da shi kuma ɗayan ya shafe shekaru ba a kammala shi ba. Wanda a cewar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA, ɓangaren Bushehr 1 yana da ƙarfin ba da wutar lantarki da ya kai kimanin megawatt 915. Sai da rahotanni da dama sun tabbatar da faɗowar makamai masu linzami a cibiyar a ranar 24 ga watan Maris da kuma ranar 27 ga watan Maris ɗin da ya gabata. A gefe guda kuma, hukumomin Iran sun bayar da rahoton cewa na'urorin sarrafa nukiliyar sun ci gaba da aiki yadda suka saba, ba wata asara da ta hana su aiki zuwa yanzu. Sai dai a ƙarshe, masu sauraro, babbar tambayar ba wai girman hare-haren da aka yi bane ko wuraren da aka lalata, sai dai yaushe ne wannan rikici zai tsaya? Yaushe ne za su dawo kan teburin tattaunawa? Yaushe ne makamai masu linzami za su daina dira kan fararen hula wanda ba su ji ba, ba su gani ba a wannan rikicin?